Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa ta cikin shirin Muradin Zuciya. Shirin da muke karanta muku littafin Ƙarnin Daji, wallafar Farida Abdullahi. Idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda muka ji ƙawayen Jidda abin takaici suka samu labari ya Halima ta jima a gida. Nan ma suka yi walima. Hauka ne kawai Jidda ba ta yi ba kenan, Halima ce uwar gida. Tashin hankali. Afra ta dinga kwantar mata da hankali, ai a banza, tunda ke yake so ai ɓangaren ki zai zauna, sai kuma zuciyarta ta yi sanyi. Hajiya ranta ya ɓaci da aka kira ta aka gaya mata an kai Jidda amma ba a kai mata ita ba. Kuma an ji ƙawayenta suna ita ce uwar gida. Ranta ya ɓaci ta tashi wata ta Hanan ba ta da kunya ko kaɗan ita ma. Ba ta son wargi. Ki je gidan Suhail ki taya Jidda kwana saboda kin san yana ɓangaren Halima. Yau ba za ta ji daɗi ba. Ita kuwa cike da murna ta miƙe don wallahi sai ta latsa ta tai mata iskanci don ta ga 'yar rainin hankali ce. Kowa ya watse ya rage daga Halima sai Jidda sai Hanan tana shashin Jidda. Ta haɗa rai, ke ba za ki tafi ba? Cewar Jidda. Ko ki koma shashin Halima. Ai ina wajen ki sister, kin san kwana ke kaɗai ba za ki ji daɗi ba. Ranta ya mugun ɓaci, wa ya gaya miki ni ce uwar gida yana shashi na? Wasa kike, Anty Jidda. Suna wannan muhawarar sai ga ƙawayenta masu siyan baki. Kowacce kana kallon ta kaga cikakkiyar karuwa ce. Suka shigo suna taunar cingam. Lafiya amarya muka ji kina balakoko? Ta ja tsaki. Wata fitsararriyar yarinya ce za ta yi min iskanci. Wai ita ‘yar uwar Suhail ce. Uwarsa ta turo da taya ni kwana. Ta ja tsaki, iskancin banza, cewar Nancy. Wallahi sai ta koma inda ta fito. Mu siyan baki muka zo yi. Ke ce uwar gida ran gida matar so. Don haka a wajen ki za a fara kwana, daga baya kya san mata ta lasa ko kuma ita Anty Halima ta bar mata ragowar ba. Beauty ta kai hannu za ta mare ta, Afra ta riƙe hannu tana girgiza mata kai. Ƙyale ta, kar ki taɓa ta, bari shi angon ya zo. Tana gama rufe bakinta sai ga angwaye sun shigo. Kowanne na ji da kansa har da Faruk wanda ya dage sai sun je an wa Jidda test. Wanda ya zuga Hajiya ta rantse sai an yi gwajin. Suhail ya amince suka shigo aka zazzauna. A amarya kin sha ƙamshi, cewar Jafar. Haba dai, uwar gida take ran gida. Faruk ya caraf, ina wadda aka fara kawowa ita ce uwar gida. Don haka Halima ce uwar gida, Jidda amarya. Tunda ita a gidan ta yi walimar ba ta yi fati irin na 'ya'yan iska ba. Kowa ya shiru suna ta zara idanu an rasa mai magana. Ya ci gaba da magana. Ai ka yi sa'a Suhail, matarka yarinya mai nutsuwa. Nan Alamin ya ce ya isa ka. Jikin kowa ya sanyi. Aka fara addu'o'i aka shafa, sun yi tsuru-tsuru sun so a yi batsa amma ba fuska. Suka ce 200,000 kuɗin siyan baki. Aka ba su su ukun, dama ga hannun ta yi caraf, ku ban nawa. Sun raba kansu. Suna ji suna gani suka ba ta 50 ɗinta cas ta ce sun cika, aka ce su je. Alamin ya kai su gida. Suka fice, Faruk ya wa Hanan sigina ta fita. Kar ki bari ki taɓa bari ko da wasa ya shiga ɗakin Jidda yau. Zan yi ƙoƙari zan masa barazana, zan kira Hajiya. Don wallahi ban yarda da wannan koɗaɗɗiyar ba. Yauwa ƙanwar miki ƙoƙarta. Gobe za a je asibiti a yi musu test. Shikenan ta koma ta tarar Jidda na ta kuka. Wallahi sai kin tafi, bana buƙatar tayin kwana. Ta sheƙe da dariya, sorry Anty Jidda, umarnin Hajiya ne wannan. Kin ga ko mijinki ba zai ƙetare shi ba. Bari ni ƴa mai biyayya. Hankali kwance ta jawo ledoji ta fara buɗewa. Jidda ta rushe da kuka ta hau gado. Hanan ta ƙara sheƙewa da dariya. Sun je ɓangaren Halima suna dosa suka ji wani hamshaƙin ƙamshi ya daki hancinsu. Fitinannen ƙamshi mai daɗi da sanya nishaɗi. Hankali kwance suka shiga aka yi addu'o'i aka gama. Suka yi musu nasiha, ita ma suka ajiye mata 200,000 tunda ba kowa. Banda kuka ba abin da take, suna masa nasiha mai ratsa zuciya. Ya raska su ya kulle ko'ina ya koma ɓangaren Halima. Don ya san wacce jarbabbiyar tana wajen Jidda. Ya san Hajiya ce ta aiko ta. Ya sauko sallama su yi, cike da farin ciki yake kallonta. Tashi ki alwala. Nan suka gabatar da sallah da nafila, suka ci suka sha cike da farin ciki. Yana ta tarairayarta. Ya shimfiɗa farin ƙyalle ya cire mata kayanta ya fara jagwalgwada ta. Tun tana turjewa har ta fara mai da martani. Tun ta ji ya tafi wani waje yana laliban hanya. Ya jigata ta, ƙyallen ya face-face da jini saboda ba ƙaramin aika-aika ya ba. Sai da ya tashi ya ganta a sume. Ta gudu ya buɗe firij ya ɗauko ruwa mai sanyi ya zuba mata. Ta saki ajiyar zuciya ya ƙanƙame ta. Haba baby, me yasa? Me yasa ne miki haka? Ki yi haƙuri sannan na gode miki. Allah ya miki albarka. Kin wanke zuciyata da kika fitar da ni kunya. Kin kawo budurcinki yadda ban taɓa kusantar wata ƴa mace ba a rayuwata. Ke ma haka. Na gode sosai. Ya dinga sumbatu, wani abun ma bai san me yake faɗa ba. A daren ya ɗauke ta ya gasa mata jikinta, ya mata wanka ya cire ƙyallen.
Zanin gadon ma ya ɗan shafa kaɗan ya cire shi ya kwantar da ita. Kunya duk ta lulluɓe ta, sai zallaɓa ta yake kamar ƙwai. Da sanyin safiya ya kira Faruk ya zo da wuri ya bashi ƙyallen. Matata ta wanku daga zargin ka, saura Jiddata. Ya sheƙe da dariya, dama na san wannan lafiya take, amma waccan sai dai ina ma fatan alkhairi. Hajiya ta ce na ɗauke ta da kai mu je asibiti, wallahi baka isa ba, ba inda za mu. Bai tare rantsuwarsa ba ya ji maganar Hajiya. Faruk ya kira ta. Kun tafi asibitin ne ko sai na zo da kaina? A'a ga bai ƙarasa ba ya rufe masa baki yana roƙonsa. Ya tuntsure da dariya. Yanzu za mu tafi, dama ƙyalle ne Suhail ya ce na kawo miki, yarinya ta kawo budurcinta. Hajiya ta ringa da buɗa, alhamdulillah na ji daɗi, amma ba za a yi wannan tonon sililin ba, wanda ya kama da su ji mun ji, don haka zan gaya wa daɗin ku. Suhail takaici ya sa shiga ɗaki, yana zuwa ya ga Sadiya na ta rawar ɗari. Da hanzari ya ƙarasa, lafiya? Ya ji jikinta kamar garwashi. Nan ya sa mata hijabi ya ɗauke ta sai mota. Faruk, kirawo da ta zo mu je asibiti tunda Hanan na gidan. Ya shege da dariya, waye sa'anta? Sai kuma ya tuna, okay, bara na zo na kula da ita. Bari mu waiwayi Jidda. Tunda Suhail ya fita take rusa kuka tana tsinewa Hajiya da Hanan a ranta. Ta ɗauki alƙawarin sai ta sa Halima da na sani a rayuwarta tunda ta yi mata haka. Ga wannan shegiyar Hanan ɗin da ta zage take cin kayan ƙwalama, ko kallon ta ba ta yi ba. Takaici kamar ta mutu, hankalinta bai ƙara tashi ba sai ta ga ɗaya ta yi, ta tabbatar ba zai dawo ba. Ga Hanan tana ta chatting tana dariya, ta ci ta kat, ga 50,000 a lalitarta. Ce kake tas ta fellawa Hanan mari. Don ubanki, gidan ubanki ne nan da zaki sa ni a gaba kina min dariya? Bata rufe bakinta ba Hanan ta rufe ta da duka. Ni zaki mara? Ni sarki ce shegiya ragowar maza, ‘yar iska. Sai da ta yi mata lalle sannan ta ƙyale ta tana huci. Ta ɗauki jakarta ta bar ɗakin. Kuma don ubanki zama daram, sai na koya miki hankali zan koma inda na ke da yaya Salisu sai ido. Haka ta kwanta jiki da ya sami banda kuka ba abin da take. Ta ga da kanta yau ita wata mace ta yi wa duka haka, ko da yake ƙarfin ba ɗaya ba don Hanan mai ƙarfi ce. Haka bacci ya ɗauke ta. Jidda ana buga ƙofa ta miƙe, jiki duk ya tsami. Tana fitowa Hanan na fitowa ta riga ta buɗe ƙofar. A'a, yaya Faruk, shigo, kai da gidanka ka tsaya a waje. Jikin Jidda sai tsuma yake cike da tsoro Faruk ya ce, ina waccan jakar? Tana ciki shegiya, jiya sai da na naɗa mata duka sannan ta yi bacci. Ka san ko jaka ce. Suka kwashe da dariya duk tana jin su. Ya ƙarasa gabanta, Jidda, ko kin auri Sahel burin ki ki sa shi cikin ƙunci. A yau zan bar ƙasar nan, da kin raina kanki. Da sai kin zaɓi yawon ki na bariki akan auren Suhail da kika yi. To da haka za mu je asibiti yanzu a auna ki ko kina da wata cutar, tunda an saba raba wasu ƙartin. Kuka ta sa ta kasa magana. Ina miki albishir, Sadiya ta kawo budurcinta ɗakin mijinta. Don haka mu je za mu kai ta asibiti yanzu. Dan Suhail bai mata da wasa ba. Kin san shi ita ce mace ta fari da ya fara kusanta. Don haka dole ya gigice. Bata ce komai ba ta ɗauko mayafi Hanan ta sheƙe da dariya. An dai ji kunya daga ganin wannan, dama 'yar duniya ce. An zaga kafin a samu a fake a nan. Suka fita, Sahel har ya ƙosa suka shiga mota. Tana gidan baya ita da Halima, kallon tsana take mata da zaki sani shegiya aljana. Cibe ta, daɗinta ba fi na kyau tai ba. Ba abin da za a nuna balle na sha takaici. Suna shiga asibitin ya sunkuce ta sai kiran doctor yake. Mutuwar zina ta ganin ya ma manta da ita, dole ta koma gun boka don ta bar aiki da malam. Mantauwa take so ta yi masa. Don ubansa suka rufa masa baya, nurse ne suka karɓe ta, aka kira doctor a waya don bai zo ba. Minti 15 ya ƙaraso ya shiga duba Halima. Suhail ya ta'adi don ya ƙara ta siya mata ɗinki. Ya fito, biyo ni ofis. Jiki a sanyaye ya bi shi, haba abokina, baka ganin yarinya ce? Gashi nan ka ƙara ta ka sa mata ƙarfi. Me yasa baka bi ta a hankali ba? Sosa ƙeya kawai yake, ba za ka gane ba ne. Amir ya sheƙe da dariya, ni ko zan gane tunda ni har 'ya'ya gare ni. Suka sheƙe da dariya. Na sa nurse za ta yi mata ɗinki yanzu, idan ta huta sai ku koma, banda aiki mai wahala sai ta warke kai da komawa. Ya zaro ido, haba abokina, wallahi ba wasa. Sai ka dinga ragewa da shan minti. Me zai dame ka? Kai ɗan gata ne mai amare biyu. Sai yanzu ma ya tuna da Jidda. Murmushi ya kawai ya miƙe, ina zuwa. Yana fita ya ga basa nan, ya tambaya mai kula da wajen ko ya gansu, ya ce suna lab. Yana zuwa ya tarar an ɗebi jinin Jidda za a yi mata gwaje-gwaje, sai kuka take. Sai da ta bashi tausayi ya je ya rungume ta. Faruk ya ja tsaki, munafuka, asirinki zai tonu. Ya isa haka Faruk, mai matata ta yi maka ka tsane ta haka? Ka fi kowa sanin abin da ta yi min daga kai har ita. Ni dama ba da niyyar auren ta ba, ban da niyyar haɗa ku, kuma ban sanya aka yi ta yaudare ka ba. Ya ja tsaki ya fice. An wa Halima ɗinki, ta sha magunguna ta dawo normal, sai dai zafin ɗinkin. An wa Jidda test Cikin ikon Allah an samu bata da komai sai infection na tashin hankali, wanda ko fitsari ta yi kai a wajen sai ka ɗauka. Sannan kuma genotype ɗinta carrier ne. Wannan duk ma matsala ba ne, tunda uban gayyar AA ne, an ba ta maganin da za ta yi amfani da shi sai ta wata 3 sannan miji zai fara kusantar ta. Mai Faruk zai banda dariya har da riƙe ciki. Kuka kamar za ta bar duniya da ƙyar Suhail ya lallaɓa ta ya ce su yi haƙuri su bi doka. Tunda tana da kishiya za a ƙware ta. Amma abin da ya ɗaga masa hankali, ko dai da gaske Faruk yake masa. Ya kawar da wannan zancen a ransa suka koma gida. Gaba ɗayansu Faruk ya gaya wa Hanan komai, suka dinga dariya. Ta gama abinci ta ɗauki na Halima ta kai mata ta ce Faruk ya jira ta su ci nasu. Jidda tunda ta dawo take kuka, ya za ta yi? Gashi ta banki magunguna, jinta take a sama cikin muguwar sha'awa. Ta ƙara fashewa da kuka. Faruk ya ce, ke da kike budurwa dan an ce ki wata 3, dama ba sanin namiji kike ba, to me zai dame ki? Ya sheƙe da dariya. Hanan ta da suka haɗu suka dinga mata iskanci tun tana kuka ta daina. Ita yau rayuwa ta yi wa haka, ita mai sa mutane kuka gashi ta ake sawa yau. Gashi wayar tana hannun Afra, bare ta kira ta su yi shawara. Ta ɗau alƙawarin yadda Hanan da Faruk da Halima suka ƙuntata mata sai ta ƙuntata musu. Suhail ko sai ta raba shi da iyayensa ma duka, ya zama nata ita kaɗai. Madu shi ne ya farka suka rufu a kansa. Sumbatu kawai yake, kar ku kashe ni, su waye ku? Mene muku? Ku ƙyale ni. Rama na ganin haka ta san ya dawo hankalinsa. Gabanta ya bala'in faɗuwa, hankalinta ya tashi. Ya dawo hankalinsa fa. Cike da murna Lamunda ta ce na ji daɗi. Su kuwa duk jikinsu ya sanyi. Tankwai da Rama don sun tabbata ya fi ƙarfinsu. Yanzu Rama ce ta ɗauko wani magani ta yarfa masa ya laƙwas ya koma bacci. Zai farka cikin hankalinsa, zai daina wannan sumbatun. Suka koma dai suna ta alhini. Kowa ya kasake a ransa ba mai magana. Awa 3 suna zaune an rasa mai magana, duk jikinsu ya yi sanyi. Kowa da tunanin da yake a ransa. Can suka ji an yi tari haɗe da furta wata kalma, La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Suka miƙe gaba ɗayansu suka je kansa. Me yake faɗa haka? Ya buɗe idanunsu a hankali suka haɗa ido da Tankwai. Gabansa ya yanke ya faɗi ya miƙe da ƙyar. Ina ne nan? Mene haka? Kun gan ku fa tsirara, meye wannan a jikinku? Yana duba jikinsa ya ga haka ya saki salati. Meye wannan? Ina kayana? Da sauri Lamunda ta ɗebo masa, tabbas su ne. Tsintar ka ‘yata ta yi a ruwa, ka nutsu. Nan ya shiga tarihin abin da ya faru da shi a hanyarsa ta zuwa Jos. Wasu ‘yan fashi suka tare shi suka yi masa laga-laga. Ashe yana raye bai mutu ba. Alhamdulillah. Nan ya gaya musu komai ya musu godiya. Yana so ya koma gida yana da mata da ‘ya'ya. Hankalinsu ya tashi suna ta kuka. Lamunda ta miƙe. Nan ne garinku kuma gidanku. Badu ne ya dawo da kai. Dama bokanya ta ce za ka dawo. A firgice ya ce waye Badu? Babu wani sarki sai Allah. Ɗana ne kai, bari ku ga. Ta juya bayansa sai ga irin zanen da ke bayan Tankwai. Da hannuna na yi maka shi saboda rana irin wannan. Ka sa kayanka zan gaya muku komai yau gaba ɗayanku. Kallon mahaukata yake musu. Mata tsula-tsula amma ba sutura sai fata da ganye. Ya ja tsaki, Allah ya sawwaƙe. Suka fita ya canja kaya suka dawo. Tankwai sai kuka take. Ta san ta rasa Madu, ashe dama yayanta ne shi yasa take son sa. Rama ko hankalinta har ya kwanta. Lamunda ce ta fara magana kamar haka. Yau zan cika alƙawarin da na ɗauka. Tabbas kai ɗana ne. Rama ma ‘yata ce ta cikina. Tankwai ke ba ‘yata ba ce. Mun yi haka ne saboda duka ku rayu. Gaba ɗayansu su ma suka yi daga Rama har Tankwai. To masu sauraro, shin me yake faruwa ne? Ga Lamunda ta ce Tankwai ba ‘yarta ba ce, wai Rama ce ‘yarta. A guje Lamunda ta ɗebo ruwa ta zuba musu suka miƙe suna ta kuka. Ba kuka za ku yi ba, saurara ta za ku yi. Suhail ne ya ce ta ya zan saurara wannan tatsuniyar taki? Ni musulmi ne cikakke. Ku ko daga gani arnan daji ne wanda gwamnati ta manta da ku. Ana tunanin babu ku a duniya kuma akwai sauran irin ku da yawa. Me sunan ka ɗan nan? Sunana Suhail. Ɗana Suhail. Kai ɗana ne tabbas, saboda kawai a nan garin ne kawai mai wannan zanen, kowane gida da irin nasu. Rama juya bayanki ya gani, ba iri ɗaya ba ne da na Tankwai. Dan dai sun yi kama ne a zanen shi yasa zaka ga haka, amma ba iri ɗaya ba ne. Tana juyawa ya ɗau irin nasa, ba wani bambanci. Ga kamar su nan tsantsa, ganewa ne ba a yi ba ashe. Cike da kuka Tankwai ta ce ni su waye iyayena? Kenan Lamunda dama ba ke kika haife ni ba? Kin san Rama ‘yarki ce kika bar ta a hannun wani daban? Duk shirinmu ne Tankwai, yanzu za ku ji komai. Na ji na yarda cewar Sahal, zan dai ji labarinki amma ni ba ke ce mahaifiyata ba. Ta yaya ina birni kina daji ko sutura ba kwa sawa ba ma ku santa ba sannan ki ce wai ke ce uwata. Ku bar ruwa zan yi sallah. Suka fito ya ga duƙe a ɗaki a bakin ɗaki gabanta a buɗe ƙudaje sai bi suke.
Ga ƙudan su narka-narka, ga tsutsotsi na fitowa kaɗan kaɗan. Subhanallahi, ya salam, meye wannan, mutum ce wannan? Ko me kuna kallo za ta ruɓe kun bar ta haka? Mun rasa ya za mu da ita. Fyaɗe aka yi mata ta samu wannan larurar. Fyaɗe ya furta, Allah ya sauwaƙe. Idan na koma gida zan aiko a ɗauke ta a tafi da ita a yi mata magani. Na yi alƙawarin kawo canji a wannan garin da kuɗina da jikina. Duk da ban fita waje ba, da ƙyar ya iya watsa ruwa, ya yi na tsarki don bai yarda da kansa ba. Ba soso ba sabulu, ƙasa ya dinga sawa yana rage daudar jikinsa. Gaba ɗaya ƙyanƙyamin kansa yake, ya gama maida kayansa. Yanzu haka zai dinga fama da kaya ɗaya saboda raunin kansa, amma dole zai bar garin yau ko gobe. Hankalinsa a tashe ya alwala ya yi sallah, kawai kallonsa suke. Me wannan dungure dungure yake oho oho masa. Ya daɗe yana sallah yana addu'o'i, sannan ya gama. Me kake haka? Cewar Rama. Ku bari, ba lokacin tambaya ba ne. Yanzu idan na gama ba ku labarin ke da shi da Tankwai sai ya ba mu nashi. Kuna saurara ta? In suka ce gaba ɗayansu har da Aduke a ɗakin ta fara ba da labarin. Kakanku mai suna Rana shine ya tafi babanku mai suna Tabo. Ni ce babarku Lamunde. Rama da kai da Sale, kakanku ya kasance adalin sarki a wancan lokacin. Yayin da kakanka Ja'e shine waziri, ba shi da imani ko kaɗan. Tun zamanin iyaye da kakanni ake bautar gunki Badu, ake cin naman mutane. A yadda aka ba mu labari da Badu baya magana, kuma duk sanda ka so zaka je ka gan shi da buƙatar ka zai biya ma. Akwai masu kula da shi kimanin mutum 30, maza da mata. Suna masa wanka da kwalliya. Rana ɗaya aka wayi gari Badu ya kwashe su dukkansu, bai bar ko guda ba. Ana zuwa aka tarar da gawarwakinsu. Daga nan ya sa dokar hana zuwa sai ƙarshen shekara, ko kuma sarki idan an shiga wani hali zai je ya yi bauta sannan su yi magana. Ya sa dokar yanka maza biyar duk shekara. Hakan shi ya hana kowa ratsowa ta dajin, ya zamana sai mu kaɗai 'yan garin muke rayuwa a cikinsa. Saboda mutane da ake kamawa ake baiwa gunki jininsu. Kwanci tashi aka rasa na kamawa, sai aka koma kan mazan da suke zaune a garin ana kamo su ana bawa gunki Badu jininsu. Hakan ya sa muka ƙara shiga matsi. Haka aka yi ta tafiya har aka zo zamanin kakanku. Ya nemi Badu ya janye wannan batu na yanka mutane maza biyar. Maza sun fara ƙaranci a garin, sai mata, kuma lallai sai wanda ya haura shekara 20 Badu ke shan jininsu. Sun yi muhawara inda Badu ya ce ya ji ya gani, tunda ya ja da shi zai ga me zai faru. Shi kuwa ya tsaya kai da fata. Sarki a rana a wannan lokacin ganin ya dage ne aka waye gari duk wani ahalin sarki an kashe su saura shi, lokacin bai auri kakarku ba. Yana da tarin mata a lokacin. Har aka yi ta kuka ya je wajen Badu ya nemi gafararsa akan ya janye, don Badu ya ce somin taɓi sai ya ga bayan duk 'yan garin. Haka gari kowa hankalinsa ya tashi ganin wannan mutuwar, ko ɗaya ba a bar masa ba, kuma ya ce ba shi ba ƙara haihuwa. Aka ci gaba da wannan ɗabi'ar, dama akwai ɗabi'ar cin jarirai a garin. In dai ka haifi ɗa haihuwar fari za a cinye shi tas a yi romansa. Don kakanku sai ya daina cin naman jariran saboda baƙin ciki, ga ba damar ɗaukan fansa su Badu. Haka suka haɗu da kakarku ya aure ta a lokacin. Ɓangaren Jidda ko baƙin ciki ya mata yawa. Allah cikin ikonsa sai ga Afra nan, suka shiga ɗaki ita da Afra, ta fashe mata da kuka, ta ɗebo mata result ɗin tana kuka. Me ya abin damuwa? Ina Ahmad na layin ku? Ki je ki dinga neman sa, ki saki ranki, ki ba hakan kya samu ke ma ya yarda da ke. Iyayensa kuma ki kama su a hannu. Na san ki da son abin duniya. Kwanciyar mage zaki mai mai ɗaukar rai. Shi ma ko ya zaki ce yayi haƙuri sai nan da wata 3. Kawai ki je ki bawa Hanan haƙuri, ki shiga jiki yadda za ta je gidan tai ta zuzuta kirkinki, kin ga ke ce da riba. Shi kuma Ahmad kar ki yarda ku haɗu a nan gidan. Dan ke ba hankali ne da ke ba. Ku dinga zuwa hotel wanda yake da tsaro. Za mu shirya mu je gun bokan da na gaya miki. Ni yanzu zan koma, dama wayarki na kawo miki. Na gode Afra. Tabbas na san kina ƙaunata. Yanzu gobe da wuri zan yi dabara na je mu haɗu da Ahmad ya ɗeban wannan muguwar sha'awar. Suka fito ta raka ta tafi gida, ita kuma ta dawo. Hanan ta gani a falo tana ta kaɗa kafa tana jiran ta tanka mata. Cike da murmushi ta ƙarasa kusa da ita. Ki yi haƙuri ƙanwar mu da abin da ya faru jiya. Ta yi mata banza. Na yi kuskure, ki yafe min. Kin san ciwon ƴa mace na ƴa mace ne. Ina son Suhail sosai. Ki yi haƙuri, na san kuna fushi ban je na gaida mun ba. Amma yanzu ki tambayar mana Suhail sai mu je. Ki kai mu mu dawo. Ki cike da murna ta kalle ta. Haba Anti Jidda, rana da daɗi, kin ga za mu yi rayuwa mai daɗi da ke kafin na koma. Dan na yi niyyar komawa shashen Anti Sadi amma na fasa. Bara na je ta same shi yanzu. Yana ta lele da uwar gidansa ran gida.
Ta gaya masa ya ba su izini, ya ji daɗi har ransa. Suka fito, Hanan ta ja su, sai da suka je supermarket, suka je gidan baƙi, duk sun ragu saura na nesa. Suka gaisa. Hanan ta nuna musu ita a matsayin amaryar Suhail. Hajiya ta ji daɗi, kowa yana ta yaba mata da sa mata albarka. Sai sun ta kai take irin na masu kunya, ranta kawai kira take, za ku ci ubanku dukanku, sai na raba tsakanin uwa da ɗanta. To masu sauraron, a nan za mu dakata da karanta muku wannan littafi mai suna Arnan Daji, wallafar Farida Abdullahi. Mu kasance a cikin shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai.